Ku tallabo a hankali a hankali. Abu, riƙe ƙahon nan guda. Yawwa, ehem, 'yar dubu. Yawwa, yawwa, ehem. Ƙara haƙuri.
Yi da ita tsakiya.
Dan cira ta hau katifa sai.
Ta koma daidai, ƙara haƙuri.
Dan ƙara yin
Ƙafa nan ta
Ba ta son a taɓa ƙafar, ƙi haƙuri, ƙara haƙuri. Yawwa. To sai a tallaba katifat da ita.
To haka za a ɗauka daga katifa.
Kwanta bisa katifat ke dubu. Saki hijabin gaba ɗaya, sako hijabin gaba ɗaya.
Ki kwancin ki.
Sako hijabin gaba ɗaya.
To ɗan tsaya, ɗan tsaya. Ɗauko raggan nan ka gani. Ɗauko raggan nan da an kare ƙahon nan.
Sako hijabin.
Sai a kare wanga duci na a kare wanga
A'a. Ba a bangaɗin sai an tai can. Yanzu.
Kai, aje raggan nan can, Abu. Abu, ɗauki raggan nan.
Raggan ga yayi dauɗa da yawa.
Da ana ɗauke shi.
Ɗauke shi kai ko hoto na aka yi kuma kai.
Ka cira wannan shigo tsakar Allah, wannan shigo.
Wannan shiga tsakiya.
Shiga can ba, can wancan gefe.
Yahaya, Yahaya, taho ɗauke. A sa mota a hankali a hankali. Da kai za ku sa.
Ku juya haka, ku juya, yawwa. Me Abu na baba, ka kula da wajen ƙahon nan muka so ha. Yawwa, ehem.
Tallaba kai can tsaka. Ke guda ta shiga mota.
Eh, an ka sai ta tahi zanne.
Gashi zaune Halima.
A'a, ku bari sai ta kai can.
Rabu da ita.
Bari sai an kai.
A ƙara Mattress ɗin.
Ƙara haƙuri.
Yi zaune Halima.
Yau, tsaya tukun, ku tsaya, ku tsaya.
Ku
Ku ɗan jaye da nan.
Bai komi wurin.
Jaye, jaye da nan.
Ku daga, ku ɗan daga.
Tun ba sai ke shiga nan.
Ina tumba ɗin take?
Gata.
Mara lahiya.
Ina ita?
Tsohuwan nan mara lahiya. Okay. Mara lahiya. To hajiya, koma can ki zauna. Hakan da.
To shikenan.
To shikenan.
To a ruhe sai mu daga ko. Allah shi ƙara asiri duniya lahira.
Tana da sarin.
Abubuwa sai hankuri. Ka wanke kanka wallahi. Wallahi ka wanke kanka wurina.
Ga kariya ga hannunki kuma ga ta ga ƙafa.
Mai gida na yi min ita akan na taho jinyar mahaihiyata ba ta da lahiya. Ni kwan, ni yini, sai an ka koma an ka ce mishi awo ba jinyar ta ni taho ba, yawo ni zaka. Akasari shi ko sai min wanga bugun.
Bugu ne?
Bugu na da sanda.
Wace irin sanda?
Wagga ta 'yan banga wadda an kai musu rabo.
Ya buge ki da ita?
Ni ji shi ɗaya har cikin ɗaki, ya rufe ɗaki da gambu. Ya gyara ko sandar ga tashi, in ya bugo nan in faɗa nan, in ya bugo nan in faɗa, sai da ya ga na kai kwance, hannu na jini, ƙafa ta jini, baki na jini. Sai ya ɗora ɗauko ragga yana shafa. Ya wa kai nai mugun abu.
Gidan ba mutane?
Akwai mace guda, kuma gidan ba mai shiga, gidan duk wanda yaka bala'i ba mai shiga.
To baki ke baki kururuwa ta neman agaji ba?
Ko ne Kururuwa, ya rufe garka bakin gida, ya rufe garka biyu, ko wace ya samu ta gambu ya rufe, ba mai shiga. Ni kururuwa, ni kururuwa, ga jinin ga lalle lalle ya hurzu da sai ya kama shafa da ragga da kan yawa kai ne.
Kamar shi na ganin kamar leɓen ki ya ɗan kumbure haka.
Eh.
Eh?
Leɓen ma ya huce gaba ɗaya, fuska ta huce ana ta yi. Ya ce awo ya wa kai ne, don Allah in yi zamana in yi hankuri. In ce mai mashin na ije ni ko kuma in ce ƙwayoyi na gani ga hannuna ya amsa ni ta ni faɗin ji.
Jama'a su taimaka min saboda Allah da Annabi. Kaddara mai rai babu wanda ya wuce ta.
Na'am.
In dai haka Allah hukunta da ni, ina da wallahi ban da faɗa da ita in ba da wagga Allah.
Ya sauka mana wanga al'amari ba. Kuma wallahi ina son Halima. Kuma tana so na.
Na'am. Kuma ka kare ta?
Wallahi ƙaddara Allah ta.
Don abin da ban mamaki, a ce mini kana son ta kuma tana son ka kuma ka kare ta. Kuma ga hannu ga ƙafa.
Nasiha a bar da ni haka.
To shi yaron da aka ce yaron ka guda da ka yi ma karya biyu, shi ko mina na ya faru?
Masara na karya guda ta yayi, amma an ka ai ɗarme shi wuri biyu don
Karya?
Karya biyu an ka ce, amma karya guda ta.
To mina na ya kawo, missa ka kare shi?
Wallahi cikin hushin zuciya na tabarin na bi
Sai ka ɗan ƙara, sai ka ɗan ƙara murya ha.
Cikin hushin zuciya.
Labarin wannan baiwar Allah a labari ne mai matuƙar ban tausayi, a wanda idan anka ce aure, aure abu ne wanda ake yi don soyayya kuma da niyyar a rayu rayuwa ta har abada. Duk wadda ɗan adam zai aura, to kusan a mace ce wadda yana tunanin akwai so da ƙauna, da duk abun da zai cutar da ita ba zai ƙoƙarin ya so wannan abun ba. Amma abun mamaki, wannan baiwar Allah ta fuskanci ƙalubale babba a ga mijinta na sunna a wanda ta aura, wanda an waye gari ya mata, ya bubbuge ta, wanda har ya kai ya karkarya ta ga hannu a ga kuma ƙafa. Wanda ya mata wannan abun ne, idan kun ka ji abun da ya faɗi da baki ne da abun da ta faɗi da bakinta, abun da bai taka kara ya karya ba. Wanda wasu kusan ma in ce suna ɗauka 'yan adam kamar dabbobi, domin ko ma dabba ba ta cancanci abun da wannan miji ya yi ma wannan mata tashi ba. Domin dabba ma kana son ta, in ta lalace za ka shiga cikin wani yanayi, kasancewar kuɗinka ka sa ka saita. To uwa uba abokiyar rayuwarka wadda an ka baka amanarta, cinta, shanta, suturarta, wurin kwananta da kula da addininta, dukkansu suna ƙarƙashin wuyan mutum. Wanda wannan mutum wanda shugaban 'yan banga ne a cikin wannan ƙauye nasu da ke Sokoto, wanda mutum ne wanda ya ƙaurin suna wajen takura ma mutane da kuma shiga haƙƙin dukkanin wanda cikin mata ne, duk wadda ta mai abu kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba, za ya ɗauki matakin walaƙanta ta da ƙasƙanta ta, wanda har ba wannan ne karon farko da ya ma mata ne irin haka ba. Wanda yanzu kusan an kai ƙarshen wannan abu in Allah ya yarda. Kasancewar a labarin ya kawo ga ita ƙungiyar Human Rights, wanda bayan ta samu labarin ta taka daga cikin garin Sokoto har zuwa ƙauyen da wannan bawan Allah yake, wanda an zanta da shi cikakken, za ku ji zantawar da an kai da shi a cikin wannan bidiyo. A haka zalika da kuma dalili da kuma wai har zai iya buɗe baki ya ce yana son mata tai, bai son a kashe mai aure, kuma wadda duk da ita ta ce a sanadiyar innarta ba ta da lafiya ta fita ta je ta anso magani wanda za ta sha, sanadiyar haka ya kama bugunta da icce har ya kakkarya ta. Haka zalika shi ma ya tabbatar da wasu daga haka, amma dai shi kai ne abin da ya faɗa a cikin wannan bidiyo, za ku ji hirar da mun kai da shiya akan cewa ba dai wani abu ne wanda taka kara ya karya ba, shi ɗin dai ne wannan abun ya sa mata wannan dukan kawo wuƙa, ko in ce ne halaka ta. Kuma abun mamaki, wai bai da kuɗin da zai ci gaba da kula da ita, asali ma ya bar ta a cikin bukkar da suke rayuwa wanda kan garon kara. A cikin wannan bidiyo za ku ji tattaunawa da mun kai na farko dai da shi a shugaban wannan ƙungiya a jihar Sokoto, wanda ya muna bayani dalla-dalla akan yadda abin ya faru. A haka zalika za ku ji zantawar mu da shi mijin wannan mata, wanda kusan ma karo biyu ne tattaunawa mu da shi, kasancewar mu ji dalla-dalla mi mata ta yi ta mai ya mata wannan dukan kawo wuƙa. Haka zalika za ku ji tattaunawar da mun ka yi da ita wannan mata akan halin da take ciki da kuma yanayin da suke ciki yanzu, da kuma dalili daga bakinta akan me yasa mijin nata ya kakkarye ta kuma ya batta a cikin ɗaki ba wata kula ta musamman, ko abincin da za ta ci ma babu shi. Ga dai cikakken zantawar da mun kai da waɗannan bayan Allah A cikin wannan bidiyo. Za mu so ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Na'am. Sunana Comrade Hussaini Muhammad Gwadabawa. State Coordinator na Freedom for Humanity International Foundation, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Sokoto.
A gashi a ƙungiyar ku ta an kawo mata koke akan ita wannan baiwar Allah wadda mijinta ya yi mata wannan aika-aikar. A ita wannan wacce irin aika-aika ce mijinta ya mata?
Eh to, duk da cewa abin yana gaban bincike, abin da korafin da aka kawo muna daga community right advocates ne. Muna da waɗanda muka ɗauka as volunteers masu aiki a cikin community, su kawo muna report na cewa akwai wata mata da aka karya ga hannu da kuma kafa, da kuma ana zargin mijinta ne ya yi mata wannan aikin. To hakan ya sa muka je muka bincika har ƙauyen nasu, kuma muka tarar da lalle tana kwance tare da wannan karyar ga hannu ga kafa. To abin da ya ƙara jawo hankalinmu ko kuma ya samu muka ɗauki mataki na gaugawa shine kasancewa wurin da ita matar take zaune akwai karamcin tsafta ga wurin. Misali a ce gidan da take ko kuma ɗakin da take, ɗakin da na farko kaɗan yake, ya yi kaɗan, kuma bisa gadon kara ma take, ba ko tabarma, so babu kulawa. Mahaifiyarta da take tare da ita, ita ma ba ta da lahiya, ba ta san inda take ba. To hakan ya sa dai gaskiya muka ga ya kamata muka tsara, muka je da ambulance, muka ɗauko ta, muka kuma kai ta asibitin ƙashi inda ya kamata a kula da ita. Yanzu haka kuma tana wannan asibitin insha Allah.
A binciken ku menene ya faru tsakaninta da mijinta din?
To shi ma mijin dai Allah ya ba mu nasara mun haɗu da shi, kuma mun zo da shi a ofis ɗinmu, mun ɗan mishi tambayoyi wanda ya tabbatar muna faruwar wannan abin. Kuma cikin bayanin da ya muna ya nuna cewa kamar kokowa suka yi da ita, ba bugunta ya yi ba, wanda kamar yadda ya gaya mana tattauna da muka yi da shi, kokowa ne suka yi da ita, saboda wai ko ta je asibiti ta karɓi magani ba tare da izinin shi ba, kamar yadda ya mana bayani ko kuma kamar yadda ya bayyana. So amma dai gaskiya bisa ga yadda muka ganta, kariya ga hannu da kafa, kuma kafar ta ma har ta kashin ya dan so ya hito haka. So kuma ga bakinta ya hwahwashe, fuskarta ta kumbure, wanda shi ma mun tambaye ta, ta ce bugu ne ya buge ta ne, ya yi amfani da kokara ya bubbuge ta ne saboda hushin zuciya. Kuma cikin kamar binciken da muka ƙara yi da tambayoyin da muka yi mishi, wannan ba shi ne na farko ba.
A shi wannan miji nata wani irin mutum ne?
Eh to, kamar yadda bayyana mana kan shi dai manomi ne, yana aikin haƙar rijiya, sannan kuma kamar shi ne shugaban 'yan banga na wannan garin nasu. So haka ya bayyana kai ne, kuma kan hakan muka ɗauke shi. So ciki ya tabbatar mana da cewa ya taɓa bugun wata matar tashi guda, ita ma ira wadda suke tare da wannan, ita ma sai da ta suma kuma ta samu rauni ga hannu. Cikin bayanin da kanshi ya yi wannan bayanin. Haka kuma ya tabbatar mana da cewa ya taɓa karya yaron shi, shi ma saboda an kawo mai korafin cewa yaron yana taɓe taɓe haka. So shi ma ya ce ya taɓa ba yaron kashi kuma har ya karya shi, da kai ne ya bayyana mana wannan. So kaga in muka ɗauki wannan za mu ga cewa ba wannan ne na farko ba gare shi.
A yanzu takamamme wani hali, wani irin hali ita a wannan matar tashi take ciki?
To alhamdulillah, kamar yadda ni ma bayani baya, mun ɗauko ta mun kuma mayar da ita asibiti, wato orthopedic hospital da ke Wamakko, kuma tana samun kulawa. Mun tarar da CMD na wannan asibitin kuma ya karɓe ta, tana can kwance a asibitin yanzu haka. Tana cikin tana kulawa asibiti, sai dai kawai halin da ta yi ciki akwai hali na talauci, domin gaskiya ko abin da za su ci ma babu wannan ko na asibiti din, kuma waɗanda ka jinyar ta su ma babu. Amma dai mu iya ɗan abin da muka iya yi na aljihunmu, mun ɗan iya abin da muka iya yi ga jiya ɗin da muka da wannan. Amma dai gaskiya tana buƙatar al'umma su taimaka mata, musamman da abin da ta ci, kuma ma wurin da take kwance, kamar wurin kwanci da sauransu. Wannan ne.
A yanzu a nan cikin asibitin a kinan, in na fahimce ka, a ba ƙila gwamnati ba ko kuma ƙila shi mijin take ɗaukar nauyinta ba.
Babu Wanda ka ɗaukan nauyinta, ni da ka magana da kai, ni na ka ɗaukan nauyinta a cikin aljihuna. Daga dai ranar da tun daga wurin ɗauko ta, tun daga zuwa ɗauko ta har kawo ta asibiti, duk girga-girgar da aka yi da duk wani abin da ka sani, ba wanda ya ba mu ko kwabo, kuma babu wani hannun gwamnati ciki. Mu muka yi, kuma da kuɗaɗen mu muka yi unhwani muka tabbatar da hakan.
A shi mijin nata yanzu yana ina?
To, mijin nata, kamar yadda ni ma bayani, mun haɗu da shi bayan mun gama mai tambayoyi, mun hannunta ma 'yan sanda shi domin su yi ƙwararren bincike kuma su ɗauki matakin da doka ta yadda a ɗauka, da an same shi da laifi a kai shi kotu.
A menene fatan ku ga shi a wannan irin aika-aikar da ake zargin cewa ya yi?
To, fatan mu gare shi dai ya zamanta cewa muna roƙo Allah ya sa hakan da ya faru yanzu a kai nai na kama shi da kuma hannun ta shiga 'yan sanda, ya sa ya zama darasi gare shi, ya kuma gyara rayuwar shi, ya kasance sauran al'umma sun kira daga hannun shi. Haka kuma ya zama cewa su kansu 'yan uwanmu maza su riƙa haƙuri da iyalansu, kuma a riƙa kai zuciya nesa, a riƙa sanin matakan da ake ɗauka ko da an yi hushi, ba tare da an kai ga matakin da za a kai ha ba da sauransu.
A yawanci aka kukan samu irin waɗannan rahotanni a kan ƙila mazaje da ke dukan 'yan matayensu, wanda har akan waye gari sun ji masu raunuka. Yanzu a yanayin samun irin waɗannan rahotanni yake gare ku?
Gaskiya akwai rahotanni da yawa, akwai matsaloli da yawa da muke samu irin waɗannan. To amma wasu abubuwan akan tsaya ne a tattauna, kasancewa muna jiha ta musulunci kuma al'adar mu ta addini ke da sauransu. A diba a ga abin da ka sasantuwa a sasanta shi, a yi sulhu, kuma akan samu nasarori. To amma matsala irin wannan wadda ta kai an samu mummunan rauni, kaga babu wani mataki da ya kamata a ɗauka sai an tabbatar da an sanya jami'an tsaro ciki, musamman irin wannan, tunda kaga yanzu dai shi mijin ya ko cikin bayani ne ya nuna mana shi bai da ko ɗari, bai da ma halin da zai iya kulawa da ita. To kaga bai yiwa kuma saboda an ce ana aure, ana addini, ake kuma a hita batun shi haka nan. Dole ne sai an ɗauki irin wannan matakin wanda ko da akalla a jawo gwamnati ta shigo domin ta taimaka mata a samu mata lahiya.
A ku a matsayin ku na ƙungiya, wani ƙoƙari kuke a duk lokacin da kun ka samu irin waɗannan matsaloli?
Eh, to ƙoƙarin da muke yi dai na farko shine kamar yadda mu ga abin da ka iya sulhuntuwa ya sulhuntu, wanda bai sulhuntuwa mu kai gaba, wanda an criminal case mu kai ma jami'an tsaro su yi bincike su gurfanar su a gaban kotu. Shi kuma wanda a civil mu kai ma mu kai mu ba da shawarar zuwa a je kotu saboda kotu ta shigo ta idan an kasa samun sulhu kenan.
A ga wanda ke nesa yana so ƙila ya kawo muku koke ko kuma ƙila ya tallafa ma wasu ayyukanku, musamman irin wannan mata da ke cikin wani yanayi wanda tana buƙatar kuɗi musamman na mata aiki da shan magani da abinci. A ina ne ofishinku yake na dindindin a jihar Sokoto, da kuma lambar wayar da za a iya samun ku ga wanda ke nesa na son ya kira?
To, ofishinmu dai yana nan a Katsina Road, nan Sahara area, kusa ga gidan abincin Sa'a Mai Sa'a, nan cikin building ɗin Ministry of Social Welfare a nan Sokoto. A nan ne ofis ɗinmu yake na dindindin. Sannan kuma ana iya samun mu da lambar waya kamar haka: 080 ko kuma 080 36269847, wato 080 362698, ko kuma 080 999 777 01, wato sihiri 80 9 9 9
In malam, gabatar da sunanka.
7 7 01.
Sunana Malam Kosai. Na Kosai.
Daga wane gari?
Geba.
Cikin wane yanki?
Durba, Kwara Local Government.
To, ga wata.
A me a sana'arka?
Noma, sai harkar rijiyoyin murtsatse. Kuma na ƙarƙashin ƙungiyar Vigilante Group.
Ok, kai a taƙaice kenan kai dan sa kai ne ko?
Ɗan vigilante dai nake.
Ok, akwai ok vigilante yan banga kenan ko?
Awo.
Na'am.
Lalle.
Ga wata mata mun gani da kariya ga hannu da kafa, wanda mun ka nuna maka hotonta. Ka gane ko ke ta?
Halima ta matata ta.
Halima matarka, ka buɗe baki ka yi magana ƙwarai.
Halima ta matata ta.
Ok, to mun gane ta da kariya ga hannu kuma da kariya ga ƙafa, me ya faru?
Bisa ga ƙaddarar Allah, ta zo wurin dibin mamarta ta dawo. Ni kuma na zo Bena wurin gaisuwa inda 'yan uwana na dawo. Na zo ta kwana kwan guda gida cimma ba ta nan. Ni tashi tun da an ka ni tambaya an ka ce min tana can da wata ta kwana, ce to bari in tashi in ta in gani kila rashin lafiya ta yi ma uwarta nan.
Na.
Ni zo ko ni ɗauki mai mashin tun da safe mun ka tafi. Ko da ni zo wurin dibin tsohuwar ga ni dibe ta kan ni cin mata gaskiya da sauƙi ga lokacin da Allah kai ni.
Ita wa?
Ita inna Halima.
Ita mahaihiyar?
Mahaihiyar ita matata.
Eh.
Mahaihiyar matata.
Na'am. So abin da annan ni tambayar da zan yi maka ba magana wannan kariyar da mun ka gani ga hannunta da ƙafarta, me a sanadiyar kariyar?
Sanadiyar kariyar da Allah ya kawo mata da ni da ita.
Da kai da ita kuka kare?
Da ni a'a, matsalar da mun ka samu. Matsalar da mun ka samu da har Allah ya kawo mata Na ta dai taho da bokiti.
Matsala faɗa kamar faɗa ne haka ko
Bisa ga amanar Allah daga baya ga Allah babu wani. Ta taho da bokiti ta wuce ke na garka. Ni taho ƙofar ta zan kwana.
Na'am.
Misalin dai ƙarfe 9 dai na.
Na yaushe?
Na dare.
Na dare, eh.
Allah ya sa ni taho ni ce a na shiga ɗaka akwai gwamna ya gaza. Sun ce a Gwamna irin ɗan abin nan da aka samu.
Gwamna? Gwamna ya gaza?
Hitilar da aka kunna bakin
Ok, na gane, na gane. Wani yan hitilar nan da aka laƙawa.
Awo.
Ok, na gane.
Sai ni ce a wance muke samu mana cikin kohin ga kamar jakar gara ana aje ta ƙarƙashin hajiya. Sai ni ce muke samu mana ga inda innan mu. Ta ce wallahi ba ka buɗe min kayayyaki. Sai ni ce a to don me abba ki bari in ga komai na a ciki. Sai ta ce wallahi tallahi ba na buɗe. Ni ce a da Allah ki bari in gani abin da ke samu. Wallahi daga haka nan sai ta ƙara.
Ta ƙara?
Sai ta ɗauki kuka ɗaya ku. Ni ce wallahi ko tun da ki ɗauki kuka komai na a ciki sai na gani.
A, to ba ina zuwa bokitin nan da kayan da a ciki naka ne ko nata?
Nata na.
Kuma ta nuna maka bata da buƙata.
In gani ba.
To me yasa sai ka tilasta su dole sai ka gani?
To bisa ga ƙaddarar Allah haka ta faru.
So kahin nan dai don akwai cikin tsaya ina zuwa ina zuwa.
Kana ji na ɗauko bokitin nan ina tasgowa in hito bakin nan garman mu in gani. Wallahi sai ta faɗi ta rauke gaban garma.
Ina zuwa minti guda Cikin tambayoyin da ya kamata in ma da farko ya kamata in san shekarunka. Suna manci ban tambaye ka ba, shekarunka nawa?
To zan kai 48 ko Zan kai 46 ko da bakwai.
Ka buɗe baki ka yi magana. 46 ko da bakwai. To ci gaba kake bokiti Rashin bari ka ga abin da a cikin bokiti.
Ko ba tare. Eh, sai ko na ce lalle sai na gani ko mina na.
Eh.
Ina ɗauko bokitin nan in zara ƙawata in tsere in yo bakin nan garma. Wallahi sai ta riƙo ni da baya har taguwata ta faɗi. Tana kuka. Sai na ce wallahi ko mina na sai na gani. Wallahi ina buɗewa sai na ga maganin asibiti da butoci da katin asibiti da sace-sacen na magani.
Hakan na nuhin kenan asibiti ta zo tun daga kati ka gani.
Sai nuna asibiti ta zo sun ce to ke wance ke da inda duk matsalar da kice min kina ji zan kira mallamin asibiti ya taho nan gida ya yi miki aiki. In Allah ya sa ki jira ma an wuce wurin kuma ko ba ko sati ba a yi ba da nasa wani ya taho ya mata aiki nan cikin gida. Da ta ce tana zawo.
To kamata ya yi mutum idan bai da lahiya ina zuwa tsaya sa kiyo.
In ta faɗa min, in ta- To.
Idan mutum bai da lahiya gida ya kamata a zo a kula da shi ko asibiti ya kamata ya tafi ga ka'ida?
Ana zuwa asibiti. Amma ka san akwai wadda Akwai masassara wadda ka faruwa a yi tsaya wadda bata yi ƙarfin gida ba a yi.
To me yasa ba a me yasa ba a je asibiti ba? Eh, ina zuwa ina zuwa ina zuwa ina zuwa akwai masassarar da bata yi ƙarfi sai a tsaya gida a yi.
In an tace min tana da matsala asibiti muna
To idan za a tsaya gida a yi a yi Babu wani wuri an baku da asibiti?
Ka san can ba mu da asibiti haraji. Can garin mu ba mu da asibiti.
Wani gari?
Geba.
A kakkamance muna yi maka bidiyo ne kuma tare da amincewarka. Idan kake baku da asibiti fa kaga kamar kakka zo ka yi ma kanka ƙarya ka yi ma gwamnati ƙarya cewa bata gina asibiti ba bayan ita gwamnati ta zo ta gina, kaga kana iya zama gwamnati na iya neman haƙƙin ta gare ka.
Ina zuwa.
So ka mu tsaya mu yi maganar gaskiya.
To muna da asibiti amma dai gaskiya ba a cin mu magani, ba a cin mallamin asibiti tsakanin da Allah.
Eh, to sai aka yi, to ita ina ta zo, wani asibiti ne ta zo ta samu ta ga likita?
To ban sani ba.
To ci gaba, ina jin ka, amma dai ka tabbatar da asibiti ne ta je.
Na dai ga kati. Na tambaye ta dai na ce na wabba kaki magani, ta ce ba ta faɗi sun cikin haka ɗin, amma sai bayan ta kare na ɗauko na hito na gani.
Me yasa ta kare?
Wallahi wurin kokowa da ni ta.
Ok, kokowa kuka yi? Saboda me kuka yi kokowa?
Saboda an san maganin nan.
Ok, saboda an san maganin na sai wurin kokowa da sai ka kare ta.
Wurin kokowa na tasgo in hito wuri, wallahi Allah ya kawo mata faɗuwa.
Faɗuwa kamar a'a?
Faɗuwa ta yi wallahi jicci.
Jicce ta kwaɗi.
Ga bakin ƙofa.
Eh, sai kuma ta kare ga hannu ga ƙafa kuma gehe guda.
Kuma ta kare, Allah ya kawo mata hannu da ƙafa.
Sun ka kare daga faɗuwa.
Daga baya ga Allah babu wani.
To huskarta da muka gani ina zuwa Ina zuwa, tsaya mana.
Kuma wallahi ni dai ina son mata.
Huskarta da muka gani kumbure tsaya mana.
Kuma don Allah da musulunci a taimaka min a bar ne a yi sular kashe mai aure.
Ba kashe maka aure za mu yi ba, babu wanda zai kashe maka aure. Abin da muke magana
Ni kaddara da Allah ya saukan min game da matata, ko ina mutuwa na ɗau hukunci.
Baka fahimce ni ba. Abin da muke magana yanzu nan.
Saboda Allah da musulunci a taimaka min game da lalurar ga.
A yi maka me?
A yi min adalci saboda Allah, a ba wa yanta hankuri abin da aka yi abin ga zargi na gare shi.
Mina na aka zargin ka?
Na ɗau hukuncin da Allah sauka Na kare matata.
Me ake zargin ka? Na me ake zargin ka?
Na ɗau hukuncin da Allah azamin na kare matata.
Ok, yanzu kai da kashin kanka ka ji ka aminta da cewa ka kare ta.
To ya zan yi tun da dai sallata Allah sauka min wanga al'amari.
To abin da ya sa ni inda na so in dan samu ƙarin haske, ka ce faɗuwa ta yi jicce shi yasa ta kare, amma kuma mun ga bayan kariya ga hannu ga ƙafa kuma ta kare, sannan bakinta ya kumbure, huskarta ta kumbure. Shi me ya kawo wannan?
Allah bai illa dai shi abin da Allah ya kawo, saboda Allah ya yi hankuri da shi. Ni dai wallahi ba bugunta ni ba, billahi allazi la ilaha illa sa mata makami na buge ta.
Mina na. Ai ina ganin ranka daɗe Ranka daɗe, ina ganin cikin duk maganganun da muka yi da kai ga wanga bidiyon da wanga tattauna da muka yi da kai, babu inda muka zargi cewa ka buge ta, babu inda muka ce maka Eh, wata
Ita ta ce bugunta ne. Kuma na bi mai ɗori an ɗora ɗan uwanta sun kai ƙarata.
Ok, ka bi mai ɗori? Wane ne mai ɗorin?
Da na fi mai ɗori.
Mi sunan mai ɗorin da ka Mi suna ne?
Makwabcin su na Na fi makwabcin su na Abu na Kaka.
Abu na Kaka shi ka ɗorin?
Ya zo ya yi ɗori.
In ranka daɗe.
Ɗan uwanta sun ka ce ba su yarda da shi ba, su abi an ka zauna nan ofis an ka ce a biɗo wani. Ni ce ni dai in Allah na ba ta lahiya a tai a biɗo shi. Sun ka biɗo wanda sun ka biɗo Alhaji Bello na Turanka. Shi kuma ya taho ya diba inda ya ga matsala ga ɗori ya gyara. To ina nan an ka azamin kullum sai na ba ta abinci. Wallahi ban da hali.
A'a, ai ina ganin ba ka ce mata ka bace. To daman wa zai bata abinci ba kai ba?
Ni ka ba su, amma ai ba ita ɗaya ba, saboda da akwai wadda an ka ce wadda za ta ɗauka ɗawainiyarta, ni ce na ɗauka abinda ƴan uwanta sun ka yanka bisa ga adalcin da an kai nan ofis ɗin Durba.
Ci gaba. Ofis ɗin Durba na ina?
Na Sulfin Difis.
Yoshi an yi kwana nawa yanzu?
Ran Juma'a na.
An yi kwana nawa yanzu?
Wallahi na mance saboda ban da natsuwa.
To amma abin da aka ce kamar zai kai sati sati 2.
Yanzu dai na dai ba A'a, ba a cika sati 2 ba, na dai Na dai ba da abincin sati 2 da ita da mai kula da ita.
Kamar zai kai kwana nawa to?
Kuma duk sahiya sai na taina na murtsatse in samu nan da Allah buƙani in to in aje, in sun ka taru sai in ba su.
Eh, to bai da matsala, mu duk ba shi a damuwar mu ba, kamar yadda kan nemi cewa kana so a taimaka.
An rubuta ma an mallamin asibiti ya to an ka yi treatment magani na 25,000 na ba su.
To,
Mai ɗorin da sun ka fiɗo su an ka yi janga da shi ofis.
Wanda mai ɗori na sun ka biɗo?
dubu hamsin Alhaji Bello.
Shi sun ka biɗo su?
Awo.
Kai ko fa wanda ka biɗo mi suna ne?
Ni kuma Na fiɗo Abu na Kaka.
Kuma dukkan su sun yi mata aikin ɗorin?
Duk sun yi mata aiki, kuma kowa na sa na ba shi abina wanda Allah hore ni.
To na'am, to yanzu kamar cikin bayan
Ni ce ni dai fata ta Allah ba ta lahiya.
To yanzu ka ji cikin bayanin da haka yanzu kana roƙon cewa da Allah a taimaka maka.
Ina roƙon don Allah da Annabi a taimaka min da musulunci.
To taimakon to shi na Shi na naka son yi maka bayani.
Kaddara ta ba mu
Shi na naka son yi maka bayani, daga cikin taimakon da ya kamata mu fara yi maka na farko shine mu neman mata lahiyarta, domin matarka ce. Ya aka neman mata lahiya, kai aka neman ma tamkar kai ne.
Kwarai ƙwarai.
To kuma yanzu haka da nika magana da kai, mun tanadi ambulance, ma'ana mota asibiti wadda za a je a ɗauko ta a kai ta asibiti domin ƙwararru su ganta su kuma duba yiwuwar ba ta duk wani taimako da ya kamata don ta samu lahiyarta. Abin da ake magana na wanda kai ka zargi kanka, ba cikin bayanin mu nan babu inda muka ce muna zargin ka kai mata ka aikata wani laifi, amma kai da bakin ka yanzu ka yi mana bayanin cewa
Sanadiyya ta Allah kawo karya dan mu.
Sanadiyar ka Allah ya kawo mata kariya ga hannu ga kafa. To wannan kaga ba hurumin ba ne, hurumi ne na bincike. Idan ya kama ga jami'an tsaro sai su je su yi binciken su su ga menene nan. Wannan ba namu ba ne. Mu abin da an namu kawai mu ga ya za mu ga mun nemo ka, kuma Allah ya ba mu sa'a mun nemo ka, kuma ya za mu taimaki wannan matar, kuma shi ma muna fatan Allah ya ƙara ba mu sa'a bisa ga sa'ar da ya ba mu, kuma za mu ci gaba da kula da ita insha Allah gwargwadon hali.
To alhamdulillah.
Kana da wani ƙarin bayanin da za ka yi game da wannan matsalar?
In dai Allah shi yi min maganin abin da ya samu gare ni.
Eh.
Ina dai roƙon ku jama'a su taimaka min saboda Allah da Annabi. Kaddara mai rai babu wanda ya wuce ta.
Na'am.
In dai haka Allah hukunta da ni, ina da wallahi ban da faɗa da ita in ba da ga Allah ya sauka mana wanga al'amari ba. Kuma wallahi ina son Halima. Kuma tana so na.
Na'am. Kuma ka kare ta?
Wallahi kaddara Allah ta.
Don abin da ban mamaki a ce mini kana son ta kuma tana son ka kuma ka kare ta. Kuma ga hannu ga ƙafa.
Nasiha a bar da ni haka.
Mina na.
Magana ka ta isa.
To shikenan, bai da matsala. Tunda magana ta ishe ka, bari mu bar ta haka kamar da kan nema.
Amma
Gashi mun sake dawowa a malam washin sunanka?
Na Kosayu.
Sai ka buɗe baki, ba a jinka.
Na Kosayu.
Ba a jinka don na ganan ta nuna.
Na Kosayu.
Eh?
Na Kosayu.
Na Kosari?
Na Kosayu.
Eh, sunan ƙwarai fa, sunanka na ƙwarai?
Malami.
Malami. Kamar yadda muka yi magana ɗazu, kai ne wanda ake zargin kamar kun samu matsala da matarka har ta samu karya ko? Eh?
In Allah ya so.
To, so akwai 'yan ɗumumuwan da aka ji game da ita tsohon matarka guda, ko kuma matarka wadda a gida, wadda annan ne, wadda aka ce ita ma kun taɓa samun saɓani da ita akan yin hura, wanda har ka kai ga ita ma ka taɓa yi mata irin wanga bugun har ta suma. Mi a gaskiyar al'amarin tsakaninmu da Allah?
Tsakanina da Allah.
Eh.
Lalle mun samu matsala da Mun samu matsala da ita wani wata rana.
Sai ka ɗan buɗe bakinka.
Na yi jinga da wata mata ta yi min daka. Ni ɗauki hura ni kai ɗakin matar magajina. Lokacin nan ta zo ta ɗauke hura, ba kuma kohin tana ba, ta tussuwa. Tana kokowa da ni ta tussuwa, ko da ni buga da hannuna nisa ni buge ta, wala ta faɗi.
Eh, okay, hannu.
Hannuna nisa ne makulli ta faɗi.
Eh. To kamar an ki lokacin ta yi
Sai lokacin nan Allah ya kawo mata jimuwa. Kuma sai da ta suma.
Sai da ta suma? Eh, jimuwa kamar ga mina ta jimu?
Ga hannu.
Okay. Eh, to sai aka ya waye jinyarta?
Ni ne jinyarta.
Ba a kai ta asibiti ba lokacin?
Ni kai ta asibiti ne, an ka wajen an ka diba, ba karya ta ba. Iyaka an ba ta magani ta abin ga. Ba karya ta ba, iyaka dai jin ciwo na an ka ba ta magani.
Na'am.
Lallai Allah ya so.
To shi yaron da aka ce, sorry, ita ɗin kanta ita ma Asma'u take ko? An ka ce kuma kamar akwai lokacin da ka taɓa gwada har bindiga gare ta. Har bindiga ta ji mata ga nono.
Ba haka nan na ba.
To ya na abin yake?
Abin da ka faruwa lokacin nan ina gyaran wata Ina gyaran wata laya ta bindiga bai tsakanin da Allah.
Sai ka ɗan buɗe bakinka fa.
Tana zaune bakin dangarma da ita da Farida tana ƴar cito. An daɗe fa.
Eh, ci gaba.
Farida tana ƴar cito. Ta nice mata miƙo min ƙyanƙyashe. Ta miƙo min ƙyanƙyashe in kace zaren layar da na naɗe. Wallahi na mance da akwai guntun toka bindiga kusa garan. Wallahi bisa ƙaddara Allah don tokar gareri ta. Sai ɗan abin gan ƙyanƙyashe na ɗaya honhore ya faɗi ƙarƙashin ƙahuna. Sai bisa ledar ga. In kwaɓe sai Allah ya ƙaddari ɗaya ta kama. Duk sai da akwai wani almajiri da ya taho da bakura Atiku. Shina tsaye an kai in ji Allah.
Na'am.
Don lokacin da abin ya faru.
Na'am.
In dai baki abin da na sani ke.
To lokacin, a'a, kenan bata jimu ba, mina na ji mata ga nono?
A'a, wuta ta ta kama, wuta ta ta ƙone ta.
Wutar mi?
Wutar tokar bindiga.
Ok, wutar tokar bindiga.
Eh, kamar irin bom ɗin nan da ta kai. To shi na ta ƙone ta, har da bakin sashen ta guda, har da ɗaya ta.
Ok. To shi yaron da aka ce yaron ka guda da ka yi ma karaya biyu, shi ko mina na ya faru?
Masara na karaya guda ta yayi, amma an ka ai ɗarme shi wuri biyu don
Karaya?
Karaya biyu an ka ce, amma karaya guda ta.
To mina na kawo, missa ka kare shi?
Wallahi cikin hushin zuciya na zabura na bi
Sai ka ɗan ƙara, sai ka ɗan ƙara murya ha.
Cikin hushin zuciya. Yana swace-swace. Kana ji? Ni ce don Allah 'yan bangan mu su yi mai magana. Ko su kama shi a ɗan ladabtar da shi irin wanda aka horo. Ba su yi ba.
Na'am.
Ni yi jinga da su. Ni ba da kuɗi ba su yi ba. Kana ji?
Eh.
Allah ƙaddari ran nan an ka ce ya tafi da shi da ɗan gidan ɗan mallam sun ɗebo tonkan mutane gona. Yana haka nan ɗan cituwa ne, ina reno nai kuma babu abin da ban yi mai. Gani ina zaman shugaba na banga na vigilante. Kaga babu daɗi.
Babu daɗi haka. Eh, gaskiya.
To saboda don kar a ce na yi abu da kaina, na ce ma ma'aikatan mu su yi. Ba su yi ba, na kuma na ce su yi.
Ba su yi ba.
Kuma ga kullum sai an kawo min matsala ta. Sai na samo shi ɗaya na bi shi wallahi ne, ina ɗauko ɗan tsuma wallahi ta bedi. Wallahi ina bugu ne Allah kare ya sa kare.
Da tsumar bedi ɗin?
Ya tsumar bedi ta Allah.
Ita kare shi?
Shina yaro, i.
Ok, karaya ga nawa?
Ga hannu na an ka ɗarme da hannu da ƙafa, amma bai bar ta ba.
Eh, amma dai ko ƙafar ta kare ko bayanan da muka samu.
A'a, to an ce ta kare. A'a, bai kwanta ba.
A'a, ba wai kwanta ba.
Ga Bayanin da an ka ce ya kare, amma ka san an kare ba a tashi a yawo ko?
Eh, amma dai ga ya kare to?
Ga hannu na da ƙafa an ka ɗarme shi.
Duk tsuma ɗin ta kare shi.
Awo. A'a, faɗuwar da ya ta da wurin bugun. Shi ga hannu bugu ne na ne ya kare.
Ok, ga hannu bugu ne na kai ga hannu sai ya kare ko?
Ƙwarai ko, insha Allah.
Ok. To banda su.
Kuma ka ga ƙafa ita gaskiya ni dai ban tabbacin karya, amma dai na ce a ɗarmi. Ni da kaina da na kai shi.
To ita akwai matarka guda wadda an ka ce ita ma ka ba ta irin waɗanga wanga kashin wanda har sai da ta raunata, wanda kuma kamar kes ɗin sai da kai gaban kotu. Mina na a gaskiya. Ban san ko ke ta wani ba.
Gaskiya ban buge ta ba.
Mina na ya faru ya kai ku kotu.
Uwa ta wanga yaro.
Eh, mina na kai ku kotu to da ita.
Abin da ya kai mu kotu. Ita ta kame ɗiyan kishiyarta ta buge ta mutu ga hannunta.
Ta mutu?
Ta mutu har ga Allah, uwayenta sun sani. An kai zana'izar ta ran Juma'a. Ka jiya?
Eh.
Ni ce mata to wance ni matata kike cewa da Ƴar Bello. Ni ce Ƴar Bello matata kike. Ni ban ƙarar ki. Amma ni ba husi uwar yarinya da ta buge. Dama ta ta faɗo ma uwayenta. Sun ka ce in sun kai ƙara ni sun kai ƙara sun batta da Allah. Ka ja ko?
Eh.
Ƴar Bello ta yi haka.
Awo, Ƴar Bello ɗin.
Uwayenta sun yi haka sun san da.
To misa ka saboda hushin zuciya kamar kana zargin ta kashe yarinya shi yasa kuka yi faɗa ka buge ta?
Ban buge ta ba.
Okay.
A'a, wallahi ban Abin da ya kai ta kotu.
To mina na kai ta kotu.
Yaron gar har gani bayan ta yaye shi da kwana 3 ta koma ba shi nono. Sai ni ce to kashe min shi zaki ke ko da ke kashe min waccan. To wallahi in ki kashe shi komai na iya faruwa tsakana da ke. Kana ji?
Eh.
Ni ce in ki kashe shi komai na iya faruwa tsakana da ke.
Eh, kan haka na sai ta je kotu.
Kan haka ne ta tashi.
To wacce ta banda wagga mata, wacce ta ake zargin cewa ka taɓa yi ma irin wannan mummunar duka ita ma?
Babu ta.
Eh?
Babu ta.
Babu ta? To kamar mata nawa ne hala duka duka waɗanda don an ce kamar kaya ta aure irin haka ɗin.
Awo, amma dai ni ba wadda mun ka samu matsala haka nan wagga da ka ji na haɗa tsakanin da Allah haka.
Eh.
Shi na.
Babu laifi, to Allah ya samu dace. A malama, mai sunanki?
Sunana Halimatu Sadiya.
Halimatu Sadiya. Kamar ki dan buɗe bakinki ko?
Halimatu Sadiya.
Na'am. Ga kariya ga hannunki kuma ga ta ga ƙafa.
Mai gida na yi min ita akan na taho jinyar mahaifiyata ba ta da lahiya. Ni kwan ni yini sai an ka koma an ka ce mishi awo ba jinyar ta ni taho ba, yawo ni zaka. Akasari shi ko sai min wanga bugun.
Bugu ne?
Bugu na da sanda.
Wace irin sanda?
Wagga ta 'yan banga wadda an kai musu rabo.
Eh, ya buge ki da ita?
Ya buge ni da ita.
Akwai bayanan da muka ji daga cewa kamar akwai ko maganin da yake ya gani ya wurin kokowa, kamar yadda ya ji yana bayani.
Awo Kawuwar ya ce cewa maganin na ni ta an sowa asibiti.
Maganin mi?
Na lahiyar jikina, saboda ya ce bai kai ni asibiti kuma wani bai kai ni. Ni kuma ni taho nan ne an auna tsohuwa ta ba ta lahiya, ni kuma ban da lahiya, san ce to ni ma dakta ɗin da ya auna ta shi auna ne ya gani ban da lahiya.
Wani Dakta na auna ku?
To Durbawa shi ke, ana ce mai Umaru.
Umaru, can garin Durba yake?
Can Durbawa. Ni kuma ranar Talata gobe sati 2 sai ni sabko ni zo can wurin an su maganin. Ina zuwa wurin an su maganin sai an ka tare shi, an ka ce mishi ai an ga mata ta Durbawa. Ina zuwa sai ce min to uban wa aikan Durbawa wurin an so magani. Ni ce to magani ma har ruhi ni don in samu mahita. Ni ce mishi to tsohuwa ta ni zo an so magani. Ce tsohuwar ki to wace ki zo an so magani da wace hujja kika zuwa an san magani ga inda ni baki. Ni ce to ko zo iska mahaihi ne bai lahiya, dole in ga mahita shi ta yi an san mai magani. Ni ce zan haɗu uban da ya aika. Ni ce a uban da ya aike ni akwai uban da ya kai gare ta tunda ita ba ta lahiya kuma ita a sinadarin kawun duniya ce, to ai zan haɗi. Ya ce zan haɗi. Ni ce to da muna nan tsayin ga ina haɗa mishi bayanin ga na ɗauko hijabi na, ya ce sai na kai shi gidan uban na an so magani. Ce to bari in ɗauko hijabi na in kai ka inda na an so maganin. Ina zuwa ɗaka in ɗauko hijabi na in sa. Sai ɗai ni ji shi ɗin rima cikin ɗaki, ya rufe ɗaki da gambu. Ya gyara kusan daga tashi, in ya bugo na in haɗa nan, in ya bugo na in haɗa, sai da ya ga na kai kwance hannu na jini, ƙafa ta jini, baki na jini. Sai ya ɗora ɗauko ragga yana shafa.
Ya wa kai ne mugun abu.
Gidan ba mutane?
Akwai mace guda, kuma gidan ba mai shiga gida, duk wanda yaka bala'i ba mai shiga.
To baki yi kururuwa ta neman agaji ba?
Ko ne Kururuwa, ya rufe garka bakin gida, ya rufe garka biyu, ko wace ya samu ta gambu ya rufe, ba mai shiga. Ni kururuwa, ni kururuwa, ga jinin ga lalle lalle ya hurzu da sai ya kama sha fara ragga da kan yawa kai ne.
Kamar shi na ganin kamar leɓen ki ya ɗan kumbure haka.
Eh.
Eh?
Leɓen ma ya huce gaba ɗaya, fuska ta huce ana ta yi. Ya ce awo ya wa kai ne, don Allah in yi zamana in yi hankuri. In ce mai mashin na ije ni, ko kuma in ce ƙwayoyi na gani ga hannuna ya amsa, ni ta ni faɗi ni jimu. Don Allah in ruha mai asiri ka in faɗi. Ni ce in ruha ma asiri, ai ko ɗa 100 garan gare ka, wallahi haka da ka yi mini ban ruha maka asiri, don baka raga min ba, sannan baka raga musu ba. Sannan ka wa Allah yaji, don ko banza ni ta an so magani balle a ce uwa, wallahi ba ka min wani karan aiki. Ya ce to shi lalle lalle tun da arme ne ba na yawo na ba, gobe jibi ni hita, wallahi bai da fashi yi min karan aiki. Ni ce to ni ko lalle lalle gobe jibi ni iske tsohuwa ta cikin matsala, wallahi sai na ansa ma magani in karaya ni in ka kashe ni.
Ke yi bayanin cewa ke kanki baki da lahiya.
Ni kaina ban lahiya.
To me yasa baki faɗa mai baki da lahiya ba?
Wata na 4 ban da lahiya, amma akasari da na faɗa mishi, ya kira mallamin asibiti ana ce mai Saran Durbawa. Ya sa mini ruwa so biyu. Da duk ya sami ruwa ciwon ga ba abin da ya ji da baya. Sai na kara kan ce ka gani wani ban rena ba ga abin da ka yi mini, ka sami ruwan ga biyu babu abin da ya sauya. Abin
Shi Saran asibiti ya kai ki ko nan cikin gida?
Nan cikin gida aka yi min ƙarin ruwan.
Me yasa ba a zuwa asibiti?
Ya rantsa bai zuwa, kuma wani bai zuwa da ni. Don ko ɗan uwana da ya ce kai ni ce ai fasiki na na bai kai ni asibiti, akan me ya kai ni asibiti shi bai kai ni ba. Shi ya ka ce to ya kai ni wata halaka gare shi garin to shi taho shi kai ni.
Akwai wani dalili takamamme da kike ganin ke wanda ya sa ba ku son zuwa asibiti?
A'a, mi dalilin ka ga mai ciwo in duk ba kan lahiya ai dole ka nemi lahiyarka. To sai ya ce bai haka ni ka ina to an ta hanga shi ko sai ya bi ni ɗaya da waggari ɗaya.
Daman ba ku saba zuwa asibiti ba?
Ni gaskiya ban saba zuwa asibiti.
Idan kina da ciki ba ki zuwa awo?
Allah bai bani haihuwa ba.
Ok, ba ku taɓa haihuwa da shi ba?
Ban taɓa haihuwa ba da shi, amma kuma ita abu ke zamana yana ɗaukar ta har shi shi kai ta, amma ni ya rantsa bai kai ni. Amma ita yana ɗaukar ta shi kai ta asibitin Gagi ko shi kai ta nan abin ga Maruɗa, inda ba Allah nan.
Nan garin ku ba asibiti ne?
Akwai asibiti. Bai dai zuwa da har rantsuwar da ya bai zuwa da ni. Ni dai inda ni ziyara asibiti ko ta ina ta bai zuwa kai ni asibiti.
To saboda me?
To,
ya taɓa tsaya ya miki bayanin dalilin da yasa bai kai ki asibiti?
Wallahi bai taɓa tsaya shi mini ba.
Yanzu dai a taƙaice kamar yadda na fahimta, zuwan matsalar zuwa asibiti ke ita a sanadin faruwar wannan
abin. Da ta wani in tsohuwa ta an san magani ne haka ga shiya ba. Lalle
ita tsohuwar taki mina na an matsalar ta?
To wallahi ga ta nan kwance ba san abin da ka damunta ba. Yanzu haka nan cikin tana ka ciwo tana gudanawa.
Allah ya kyauta. Allah ya sauka. To zamu ita ma kanta zamu duba mu ga ya kamata a yi a zuwa a ɗauke ta zuwa asibiti ko da zuwa gobe da safe ne insha Allah.
Allah ka sa dace.
Akwai wani buƙata da aggare ki ko kira ga aggare ki ga gwamnati ko kuma ma'aikatar kula da lamuran mata ta jihar Sokoto ko kuma hukumomin kare haƙƙin ɗan adam ko kuma hukumomi masu yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara? Kina da wani kira da kike da su?
Wallahi to ni dai tallahi na gura yanzu in ga wanga matsalar da aka Abin matsalar ga da aka jikina yanzu naka son Allah shi min iyakaci da ita.
Ki buɗe baki ki yi magana. Eh, wace matsala?
Ta rashin lahiyar ga.
Wace irin rashin lahiya?
Kariyar gar mijina ya mini. Lalle ita ɗaya naka son Allah shi ragganta min wagga wahala ina rabon tashi tsaye.
To in an ce za a bibiyi irin wannan matsalar, ke ga abu ne wanda ya shahi hukuma. Tunda dole sai an gabatar da magana gaban hukuma a yi bincike.
Tabbas.
Wannan me a ra'ayinki game da hakan? Ki yi magana da ƙarfi, ki buɗe baki ki yi magana. Menene ra'ayinki?
Ni ra'ayina. Ra'ayina tsakanina da wanga ba da mijina.
Ra'ayinki game da haƙƙinki na wannan, domin mu ke ga bamu da ko asibiti za mu kai ki, dole sai mun haɗa da jami'an tsaro domin kai ki asibiti.
Tabbas.
To ke ga dole sai an jawo hukumomi na tsaro. To kuma yakan yiwu kila a fara tunanin cewa a yi shari'a na domin aikata irin waɗannan abubuwan laifi ne. Ina ganin kuna sauraron rediyo ai ko?
Wallahi komi ba mu saurari.
Ki buɗe baki ki yi magana.
Haka nan muke ɗib wallahi ba mu sauraron komi.
Don me da ba ku sauraron rediyo? Ba ki da rediyo ne?
Wallahi ba mu da su.
Amma dai kuna jin ana faɗin ana yaƙi da cin zarafin ɗan adam ko?
Muna ji ana faɗin haka nan.
Kuma kuna jin ana magana cewa akwai hukumomi da ita kanta gwamnati da fafutukar da take yi na yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara. Kuna ji ai ko?
Muna ji.
Shine nake magana. To idan waɗannan hukumomin suka shigo da manufar bi miki haƙƙinki, menene ra'ayinki?
Sai ke buɗe baki ke magana. Ma'ana kina da ra'ayin su zo su bi miki haƙƙinki ko a'a ke yahe baki so a yi wani
A'a, wallahi ina so a bi min haƙƙina, a nemo min shi.
Eh?
Ina so wallahi.
To magana wanga ɗorin da an kai nan gida. Kuna da ra'ayi ne na aje asibiti a duba ki, domin kamar yadda na fahimta nan ne ya ke ga ko wurin ga da kuke zaune akwai matsala, ana iya samun infection. Akwai abin da ake kima infection, wanda ƙwayoyin cuta na iya shiga cikin wannan karan da sauran da nan ma inda kike kwanci bisa garin kara ne kike kwanci, ba ko katifa ba wani ko tabarma ma babu balle katifa. So yana iya zama wata matsala. Babu idan za a ke a kai ki asibiti, zaki baki da matsala, zaki buƙaci a kai ki asibiti?
A'a, ni kam ni matsala ta ga samun lahiya, wallahi ban da matsala ga samun lahiya, duk abin da ka bar lahiya wallahi ina fata tai.
Na'am. Mi sunan mijin naki wanda ya miki wanga aikin?
Malam na Kosai Gebawa.
Malam?
Malam na Kosai Gebawa.
Mi sunan shi na ƙwarai?
Malami.
Malami.
Usman.
Malami Usman. Nami na Kosawi?
Malam na Kosai.
Na Kosayu. Eh, Malami na Kosayu kenan.
Malami na Kosayu kanin Sani Mando Gebawa.
Eh, Gebawa wane gari kenan?
Nan gabas.
Eh, nan kenan, nan garin inda muke nan, inda kuke nan ne Gebawa.
A wurin muna riƙon gura.
Wane gunduma ina kuke?
Riƙon Kwari.
Kwari Local Government?
Kwari Local.
Eh, duk ƙarƙashin Durbawan ne kenan.
Awo.
To babu komi. Kamar yadda ni miki bayani, insha Allah wanga bidiyon na miki bayani, za mu yi miki bidiyo da amincewarki. Idan kuma ko yanzu kila ke canza ra'ayi baki da buƙata a yi bidiyon, muna iya gogewa.
A'a, Allah ni kan komi aka ba ina buƙata.
Okay, to.
Wallahi komi aka ina buƙata 100%.
To za mu yi amfani da shi ne domin ya zama muna hujja na ya halin da ke ciki.
To Allah ya taimake
Dalili na farko shine ke ga ba ɗauka ke za a yi ake ajiye da ke har Sokoto ba. Abu na mai wahala yanzu da daddare. Amma dai gobe da safe insha Allahu tare da hukumomin da abin ya shafa za mu ga ya za mu iya yi mu shigo a ga yadda za a ɗauka ki insha Allahu a kai ki asibiti.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya taimaki gaskiya. Allah shi aza musulunci bisa kafirci.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah shi ba ku sa'a da rabo.
Amin, amin. Yawwa.